Sayyidina Umar ya samu wata takarda, Attaura ce a rubuce da Larabci, ya zo gaban Annabi yana karantawa sallallahu alaihi wa alihi sallam. Sai Annabi fuskar shi ta rinka sauyawa, yana murtike fuska, yana ɓacin rai. Sayyidina Umar bai lura ba, ya dukufa yana ta jan baki yana karatu. Sai Abubakar ya buge shi a hannu ya ce sakilat ka sawaƙin, ya ce kai canka tur da kai, ce ka zo kana karanta wani littafi a gaban shi kana ganin fuskar shi ta murtike baka damu ba. Manzon Allah ya ji haka, ma'ana Abubakar ya gyara yanayi kenan, ya faɗakar da Umar. Sai manzon Allah ya ce wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa an yattabi'ani. Ce wallahi da Annabi Musa zai dawo duniya yau bai halatta ya bi Attaura ba sai dai ya bi ni. Haka jama'a kun ji. Ina malam mai zabura, sai ka shiga wani lungu a ƙasa wasu sai ka ji an ce wai ga wani wai shi zabura yake wa'azi da ita. Ka ɓata, da kai da fasto ba ku da bambanci. Fastoci ne suke wa'azi da zabura, ba ka gani suna cewa fam kaza, PS ALM pam, ba psalm ba, pam. Ina fata an gane. Ma'ana zabura ce ta Annabi Dawuda suke da'awar, ga tanan tana daga cikin compilation da ke cikin Bible. Sannan Old Testament ita ce Attaura ta Annabi Musa. Sannan New Testament ita ce ainihin Injila. To duk waɗannan gaba ɗayansu jama'a ku kiyaye, in sun tabbata cewa su ɗin ne to bai halatta ka ɗauke su kai wa'azi da su ba. Ana wa'azi ne da wahayin da Allah ya wa Annabi, kamar yadda Allah yake cewa qul inna ma unzirukum bil wahayi. Wa'azi kadai ana yin shi da wahayi ne, wahayi ko shine Alqur'ani da sunna. Saboda haka ku kiyaye, mutanenmu suna da karambani da zangayi. Yaushe ka gama wa'azi da Qur'ani har zaka je ka ɗauki zabura? Ka ji an ce wai ga malam mai zabura, sai ka je wurin masu littafai sai ka ji an ce ga zabura. Ba a buƙatar wani littafi sai Alƙur'ani da sunna jama'a. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka.